الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، وتمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah jalla wa'ala. Wasiyar Allah kenan gare mu, kuma wasiyar manzansa sallallahu alaihi wasallam gare mu. Allah maɗaukakin sarki ya yi mana wasiya a ayoyin ƙarshe na Suratul An'am, wadda har Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa, wadda duk yake so ya san mecece wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga al'ummarsa wanda ya yi hatimi a kanta, to ya karanta waɗannan ayoyi na ƙarshen Suratul An'am, inda Allah ya ce: "Qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum." Ce ne ku zo in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta muku. To daga cikin abubuwan da Allah ya ambata a cikin waɗannan ayoyi guda uku, Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci cewar alfahsha wadda ta bayyana da wadda ta ɓuya tana daga cikin abin da Allah ya haramta mana. Abin da ake nufi da alfahsha shine duk abin da muninsa, tsananin muninsa ya tabbata a cikin shari'a da kuma a cikin hankali, kamar zina da aikin mutanen Annabi Lut da auren muharramai da ƙazafi da sauran ayyuka waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambace su a cikin Alƙur'ani da cewa haƙiƙa wannan alfahsha ce da laifi mabayyani. Malamai sun fassa, malaman tafsiri sun ce abin da ya bayyana na alfahsha shine bayyana saɓo. Mutum ya aikata saɓo a bayyane ko kuma ya aikata shi a ɓoye, sannan ya zo bayan Allah ya yi masa sutura, ya zo yana ba da labarin irin abin da ya aikata na saɓon Allah, ko kuma irin abin da fasikan mutane suke yi, su zauna suna hira, suna ba da labarin irin keta alfarmar Allah da suka yi da fitsara da suka yi, suna dariya suna shewa, ya zamanto wannan shine majalisunsu. To wannan yana daga cikin abin da yake janye ma mutum aminci daga uƙubar Allah. Aminci daga uƙubar Allah wanda ake ce masa al'afiya, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai yi ni'ima ga bawa ba irin ni'imar ya bashi afiya, wato ya bashi al'aminci daga uquba. To masu bayyana sabo, Allah yana janye musu wannan al'afiya din. Allah yana janye musu kariya da garkuwa daga saukar musiba a gare su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan al'ummata suna cikin tsari daga saukar bala'i, suna cikin kariya daga saukar bala'i da lafiya da aminci, illa masu bayyana sabo. Yana daga cikin bayyana sabo mutum ya aikata aiki da daddare, Allah ya yi masa sutura, sannan ya wayi gari yana ba da labarin abin da ya aikata, alhali ko Allah ya yi masa sutura ya amintar da shi. To wanda duk ya zamanto yana wannan, to haƙiƙa ya ɗauki tafarkin wato rashin afiya, rashin kariya. Shi ko bala'i yana zuwa ma mutum a addininsa, yana zuwa masa a lafiyar jikinsa, yana zuwa masa a duniyarsa, rayuwarsa ta duniya, yana zuwa masa a iyalansa, yana zuwa masa a 'ya'yansa, yana zuwa masa a lahirarsa. Mafi munin musiba ita ce musibar da za ta zo a cikin addini. Shi yasa cikin addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yawan yi wa sahabbai in sun zo wajensa shine: "Wala taj'al musibatana fi dinina." Allah, kar ka sanya musibar mu a cikin addinin mu. Kuma daga cikin addu'o'in da yake yi safe da yamma, yana neman aminci, Allah ya bashi lafiya a jikinsa, ya bashi lafiya a jinsa, ya bashi lafiya a ganinsa.
Yana kuma neman lafiya a cikin addininsa da duniyarsa da iyalinsa da lahirarsa. To wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yawan roƙon Allah da shi safe da yamma, kuma yake yawan roƙa masahabbansa shi yayin da duk suka hazo suka haɗu tare da shi. To abin da mutum yake yi wanda ya ɗauki tafarkin bayyana saɓo, to Allah zai cire masa shi. Maimakon ya zamanto yana ƙoƙarin nemansa ta hanyar yawaita addu'a, to Allah ya ba shi lamunin cewa ya yanke masa wannan, ya hana shi. Wal iyadu billah, Allah ka kiyashe mu daga tabewa. Duk wanda Allah ya cire masa al'afiya, wannan haƙiƙa ya taɓe, ya yi asara, mummunan asara. A cikin bayyana saɓo akwai wato rashin ganin girman Allah, rashin ganin girman al'amarin Allah, da kuma rashin damuwa da kariyar da Allah yake bayar wa mutum da lafiya da Allah yake ba ma 'yan adam. A ciki akwai ƙarfin rai akan saɓan Allah, da bin tafarkin masu saɓan Allah, da kuma mutum ya yadda ya tattara ya aminta ya zamanto cikin waliyan shaiɗan. To daga cikin musibun bayyana saɓo akwai saukar musibu, domin kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan zina da riba suka bayyana a cikin alƙarya, to haƙiƙa waɗannan sun cancanci saukar azabar Allah a kansu. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya fuskanci muhajiruna, ya ce, ya ku taron muhajirai, abubuwa guda biyar idan aka jarabce ku da su, kuma ina neman tsarin Allah da ku riske su. Matsawar alfasha ta bayyana a cikin mutane da ɗai, alfasha bata taɓa bayyana a cikin mutane da ɗai ba har suka bayyana ta, face ɗa'un, wato annobar cututtuka da rashe-rashen lafiya waɗanda ba su kasance a cikin magabatansu ba, sun bayyana a cikinsu. Kuma matsawar ba su taɓa, in dai suka tawaye ma'auni da mizani, to Allah Maɗaukakin sarki zai kama su, zai riƙe su da fari, da tsananin wahalar rayuwa, da zaluncin shugabanni a kansu. Kuma matsawar suka hana zakkar dukiyoyinsu, to Allah zai hana musu saukar ruwan sama daga sama. Da ba dan dabbobi ba ma, ba za a shayar da su ruwa ba. Ba su taɓa tawaye, in matsawar suka warware alkawarin Allah da alkawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai Allah ya sallada maƙiyi wanda yake ba daga maƙiya waɗanda suke ba daga cikinsu ba, su ƙwace sashen abin da yake hannunsu. Kuma matsuwar ba su yi hukunci da abin da littafin Allah, sun nemi su katari su dace da abin da Allah ya saukar ba, face Allah ya sanya tsananinsu a tsakankaninsu. To daga cikin abin da yake kawo wato bayyana saɓo, koyi da kafirai, koyi da fajirai, waɗanda ga sunan kullum da su ake kwana, da su ake tashi. Da sai ka fita waje za ka gansu, amma a cikin ƙuryar ɗaki abin da duk suke yi za ka gani na fitsara, ai koyi da su ta hanyar wayoyi da kafafen yaɗa labarai wanda ake gani da wanda ake ji, da kuma wato ɗakunan sada zumunta wanda ake shigar su. To koyi da kafirai da fajirai yana daga cikin abin da yake kai al'ummar musulmi suna bayyana saƙo. Abdullahi bin Amr bin al-As ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, al'ummata irin abin da ya zo ma bani Isra'il su ma zai zo musu, irin mata, irin takin takalmi da takin takalmi. Hatta da za a samu wani wanda zai je ya zai kema mahaifiyarsa, ya yi zina da mahaifiyarsa a fili a bayyane, sai ka samu a cikin al'ummata wanda zai aikata irin wannan. To bani Isra'il sun rarrabu kashi 72, kuma al'ummata za su karkasu kashi 73, dukkaninsu za su shiga wuta sai guda ɗaya kawai. Suka ce, ya Rasulallah, su wane ne? Ya ce, waɗanda suke akan abin da nake da ni da sahabbaina a kansa. To don kiyaye al'umma daga wato haɗari da tsiya da ke cikin bayyana saɓo, Da kuma tsare al'umma daga saukar uƙubar Allah a kansu, akan al'umma baki ɗaya, ya wajaba a yi inkari akan waɗanda suke bayyana saɓo. Kuma ba su da haƙƙin cewar a tsare su daga cin namansu, domin yayin da suka bayyana saɓo sun cire ma kansu wata alfarma, don haka babu giba akan sha'aninsu. Wajibi ne a yayata sha'aninsu domin a tsoratar da mutane daga abin da suke yi, kuma a yi musu uquba ga wato shukumomi waɗanda suke da ikon yin uquba a kansu. Kuma ya dace, ya cancanta ga malamai da shugabannin al'umma su ƙaurace musu yayin da suka mutu, kada su halarci jana'izarsu, kada su yi musu sallah, kada su halarci binne su, kada su tsaya akan kabarinsu. Idan ya zo a cikin wannan akwai abin da zai hana sauran mutane su aikata wannan. Don haka mu kiyayi saɓo bayan Allah, musamman a waɗannan kwanaki, waɗannan kwanaki da wannan zamani da muke ciki na tsanance-tsanance da ƙarancin abinci da tsoro da ake ciki cewa damuna ba za ta kai ba, da kuma sauran tashin hankali da muke fama da shi na rashin amincin hanyoyinmu da garuruwanmu da ƙauyukanmu da makarantunmu da gonakinmu. Yanda da mutum yake da iko da amincin yayi tafiya, yanzu ba shi da wannan. Wannan abin mai izina ne, domin Allah Maɗaukakin sarki baya saukar da masibu a cikin al'umma face dan saboda sai dan saboda saba masa da ake yi, kuma baya ɗaukewa sai da tuba. Na haka mu tuba zuwa ga Allah, mu kuma kiyayi bayyana saƙo, musamman yayin da ake bukukuwa wanda an zamanto cewar wajen biki ya zamanto wajen da ake nuna saba ma Allah a fili. Akwai waɗanda suke tafiya su tafi wajen gari su kwana suna shaye-shaye da raye-raye, maza da mata. Ga gidaje da aka buɗe yanzu a gari kamar Kano, gidajen fitsara sun yi yawa da 'yan ƙananan mata 'yan shekara 13, 14, 15, 16 suna zuwa suna rawa, ana yi musu liƙi, suna yin miya. A nan ne ake haɗa masu saɓo da mazinata da masu aikin mutanen Annabi Lot da mata masu neman mata da sauran hanyoyin fitsara. Waɗannan gidaje mutane suna ta kawo kuka kan cewar al'umma ya kamata a ji tsoron Allah. Masu kafa irin waɗannan gidaje su san cewar dukiyar da za ta zo musu masifa ce a gare su. Duk dukiyar da duk naman da ya fito tofo daga dukiyar haramun, to ba abin da ya cancance shi illa wutar jahannama. Mutum bai san yana ganin yana samu, bai san wannan samun shine sanadiyar halakarsa ba. Ya zamanto duk abin da ya tara ya ƙarar da shi akan neman magani, bai samu maganin ba, sannan kuma ya je ya haɗu da fushin Allah, kuma ya bar ma bayansa laifi ya rinka zuwa masa. Domin duk wanda ya shuka wata barna a cikin al'umma, to yana da laifin wannan barna da duk wanda ya koyi da shi. Da ba a san irin waɗannan gidajen da ake yi ba, waɗanda suka zo suka kawo wannan al'ada suna gani hanya ce ta sana'a, hanya ce ta samu, sun shuka ma kansu asara in ba su tuba ba. Domin abin da zai kai su ya zuwa gare shi, Allah ne kaɗai ya san iyakarsa. Irin waɗanda za su lalace sanadiyar abin da suka aikata a cikin al'umma, Allah ne kaɗai ya san iyakar laifin da ke kansu. Sannan ga mummunan gudunmawa da suke bayarwa na saukar bala'i a cikin al'umma. Domin waɗannan musibu da suke sauka a kanmu, ba fa mai iya ikon, ba mai iya kawo su yadda suka zo, kowa yake ɗanɗanawa, ba shugaba, ba wanda yake bi, ba babba, ba yaro, ba tsoho, ba majiyi ƙarfi, ba mace, ba namiji, kowa yana ɗanɗanawa. Allah ne kaɗai yake da iko akan wannan. Kamar yadda Allah ya ce dangane da mutanen Annabi Salih, fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Allah ya kifa musu azaba, ya kifa azaba a kansu, kuma ya daidaita ta. Daidaita musiba ba wanda zai iya yi sai Allah. Ya zamanto kowa sai ya ɗanɗana, kowa sai ya ɗanɗana rabansa. To yayin da abu ya zamanto irin wannan a cikin al'umma, dole ne mu gudu ya zuwa ga Allah.
Fafirru ila Allah, ku zabura ku gudu zuwa ga Allah. Allah shine kaɗai zai yaye mana, kuma Allah yana yaye zunubi saboda yawan istighfari. Mu yawaita istighfari. Allah ya ce: "Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila saliha thumma ihtada." Ni mai yawan gafara ne ga duk wanda ya tuba, yayi imani, ya aikata aiki nagari, sannan kuma ya shiryu, ya bi tafarkin shirya. Allah ka shirye mu. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا، وعم بالخير بلاد المسلمين. اللهم من أرادنا وأراد أمننا واستقرارنا بشر وسوء فأشغله بنفسه، واحبسه في بدنه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Amin.